Shi yasa muka rubuta musu don su bamu wannan ansar. Shin su ne suka canza salo ko kwaɗan namu ne baya so ya tafi da mu tunda ya je gurin? Har yanzu ba su bamu ansa ba. A wannan rubutu da muka yi, ba Ali Nuhu muke kalubalanta ba. Wanda ya bibi rubutun ya karanta me muka ce, muna korafi ne ga hukumar NFC ta ƙasa, Nigerian Film Corporation. Ƙorafin namu shine, shekaru da dama duk lokacin da za su yi wani al'amari na tafi da harkar ita wannan association din, to suna involving ɗinmu, suna jawo mu a jiki, suna ba mu matsayi, kuma suna neman shawarwarinmu, kuma da mu ake shiryawa. Amma wannan karan, lokacin da shi Ali ya hau kan wannan kujera ta MD na wannan waje, sai ya zamana mun ga an yi gagarumin bikin da aka saba yi a kowace shekara, amma ba a nemi shawarar mu ba, ba a gayyace mu ba, ba a kirawo mu ba, ba a zauna da mu ba. To wannan abin sai ya zamana shine muka rubuta korafi ga ita wannan hukuma ta NFC, amma ba wai ga Ali Nuhu ba, ga NFC muka rubuta, domin su ne masu wajen kuma su suke shiryawa. To ya aka yi wannan karan kuma sun shirya ba su neme mu ba? Me ya faru? Shine korafin namu. Sai muka tambayi ita hukumar, me ya faru? Dan dan ya shigo ne kuka ƙyale mutum da kun same shi, za ku yi mu'amala da shi shi kadai, ko ku a'a, wani abu ne ya faru wanda mu muke so mu sani don mu san me ya faru? Wannan shine abin. Shi yasa muka rubuta musu don su bamu wannan ansar. Shin su ne suka canza salo ko kwaɗan namu ne baya so ya tafi da mu tunda ya je gurin? Har yanzu ba su bamu ansa ba, domin muna jira har yau har gobe. Wato jan hankalin guda ɗaya ne, kuma sun ma fara fahimtar mu kamar yadda na faɗa a baya. Ai muna da platform, muna da waje inda muke tattaunawa. Duk wani motsi da muka yi muna sanar da su, duk abin da muka nema muna sanar da su, duk inda za mu je muna sanar da su. Wannan abin sai ya jawo sai suka fara ganin au, ashe ƙoƙarin muna nan muna yi, watakila gacin ne ba kai ga kaiwa ba na kan hanya. Don haka suna fahimtar mu kuma suna gane me muke yi.